Assalamu alaikum. Sunana Zainab Hamid. Zan yi magana ne akan waƙi'an da ya faru 12 December 2015, wanda ya kama ranar Saturday. Muna zaune a gida Gyallesu, gidan Sayyid Hafizahullah. Aka buga waya aka ce gashi nan ana waƙi'a a Husainiya, sojoji sun zo sun zagaye wurin. So sun zo sun zagaye Husainiya. Suna zuwa da harbi suka fara. So da idar da saƙon da faɗa mana saƙon zuwa 'yan mintoci, bai wuci kamar minti 10 ba, har aka ce sun kashe mutane guda 30. So cikin wanda aka ce mana an kashe akwai irin kamar su Malam Jibrin, su waye Harisawa dai haka, da kuma wasu 'yan Abul Fadl Abbas. So ana haka dai tun muna jin labarin me ke faruwa har zuwa dare dai, sai abun nan suka zo nan Gyallesu ɗin wajen ƙarfe 10, ƙarfe 10 dot kawai sai muka fara jin harbi. Sai da ma suka fara harbi ɗin sannan ma muka san sun zo. So ko da aka je ana bincikawa, waɗanda ma suka fara zuwa bincika ma me ke faruwa ɗin, su kansu suna zuwa ma an fara kashe su ne. Sun kashe mutane a ranar Saturday ɗin nan cikin dare a nan Gyallesu. Sun kashe mutane da dama. Sun yi ta harbi ɗin, kuma sai zama cewa kamun asuba da abin kamar ya ɗan yi sauƙi. So ana fara abun nan kiran su sallar asuba sai abin ya yi tsanani. So a ranar Lahadi kenan shine waƙi'a ɗin ya tsanani sosai. A nan ne suka yi ta kashe 'yan uwa sosai. So muna zaune a cikin ɗaki, sai zama cewa kawai ba abin da kake ji sai kabbaran 'yan uwa, sai kuma harbe-harbe. To tun muna zaune muna ji ana cewa an kashe wane, an kashe wane. So har abin ya tsanani suka matso nan kusa da gida ɗin. Tun muna zaune a ɗaki bullet har ya fara fasa bangon ɗakinmu. Ta muna tare da wasu sisters haka kamar su Nusaiba Yakubu da su Gwaggon Ƙaura, yayar malam kenan. Muna ce mata Gwaggon Ƙaura. So muka tashi ma, ba mu ma iya ma fita daga cikin ɗakin a tsaye ba saboda already bullet ya riga fafasa bangon ɗakin. A duƙe muka fita. Su muka koma wani ɗaki. So muna zaune a cikin dai wani ɗakin mu, muna zaune ne muna ta addu'o'i dai, ana ta karatun Kur'ani. So sai akwai wannan Shahid Mu'az Ridwan ya bugo mana ya ce fa ku fito, burazu sun ƙare. Sai muka tashi muka yi waje. Ko da muka fita waje, lalle abun babu kyau. Ba abun da za ka gani a nan ƙofar gida. Kawai daga ka ga part ɗin hannun mutum sai ƙwaƙwalwa haka nan, jini ko'ina duk ya cika ko'ina. 'Yan uwa duk kawai ɗaɗɗaya suka rage, an gama kashe mutane, an harbi na an jimma na jimma ciwo. Duk kawai ba ma abin da ma za ka wuce. Haka nan kawai sai dai ka ga kawai shahidai a nan wurin. So akwai already har sun riga sun matso gab da gida ɗin. So ko da muka fita dai kawai ana ta jifan su, ana ta kabbara. So akwai wannan Shahid Murtala, escort ne, yakan tuƙa motan Harisa ɗin nan. Shi ne sai ya ce mu je mu faɗa masu Abba cewa ga wa'annan, akwai hanyar fa da za a iya fita da su Abba, su Sayyid, so don Allah su fito a fita da su. Shikenan sai muka shiga cikin gida. Ko da muka je muka faɗa, muka samu su Abba muka faɗa musu, ko da muka shiga ma dama shi Abba yana addu'o'in shi, yana karatu, kamar ba wani ma abin da ke faruwa, hankalin shi a kwance. Sai muka faɗa mishi, muka ce mishi ga abin da su Malam Murtala suka ce, don Allah su Abba su fito, akwai hanya da za a iya fitar da su. Sai su Abba suka ce a lallai shi ba inda za shi. Insha Allahu ba inda za su je.
Saboda fitan da za su yi zai zama kamar ƙasƙanci ne, su gara su zo su same shi a inda yake. Haka su Imam Hussein suka yi. Ya koma ya ci gaba da addu'o'in shi, mu ma muka zauna dai ana ta addu'o'i ana ta me. So muna zaune a ciki, akwai su da Hamad, Haidar da Humaid, Sajida da Suhaila da Umma, duk muna tare a nan wurin. Kowa dai ana dai ta addu'o'i dukanmu da saura. So tun muna zaune muna jin kabbaran 'yan uwa, har muka zo muka daina jin kabbaran 'yan uwa. Tun sai can muka koma muna jin kabbaran sisters kaɗan kaɗan har muka daina ji. So akwai su Hamad suna magana da su wannan talkie talkie su Anas, Shahidu Anas. So su ma tun ana magana da su kawai sai muka ji ɗif, komai ya ɗauke, yana nufin an gama kashe kowa. So muna zaune kawai sai muka fara jin ƙaran farfashewan abubuwa. Suna magana ta speaker suna cewa duk wanda yake cikin gidan nan ya fito. Idan ba a fito ba za mu rusa gidan nan a kanku. Sai su fara kama a ƙirga 10 a fito, duk wanda ke gidan ka fito. Sai ka ji sun fara ɗaya, biyu har su kai so 10. Sai ka ji daren ba mu san me zai zama abu suke harba ma gida ɗin. So suna cikin haka muka je sai muka fara jin tafiya a saman roof. So mun ɗauka ma sojoji ɗin ne suke tafiya a saman roof ɗin. Shikenan sai su Abba suka ce mu yi sujjada, mu yi shahada muna masu sujjada. Duk sai muka yi sujjada. Sai can shiru shiru dai ba mu ji komai, sai muka fara jin kaman ƙauri. Sai su Abba suka ɗago, sai ta wajen fitila sai suka ga hayaƙi yana shigowa. Suka ce to lallai sun sa ma gidan wuta ne. So gara mu tashi mu fita su harbe mu da wuta ya ƙona mu. Sai muka tashi muka fita ta ƙofa. Da za mu fita ta ƙofan falon shi. Sai muka ji alamun kamar suna cikin ƙofa, suna cikin falon, sai muka koma muka fita ta ƙofar ɗakin Umma, duk da ƙofofin suna kusa kusa ne. So kuma da ban mamaki ma yanda ya zama ba su ma iya, Allah bai nuna musu ma sun iya shigowa cikin ɗakin ba, saboda sun riga sun gama shigowa gidan, sun shigo falon direct, kuma kawai ƙofa ne za su buɗe su shigo cikin ɗakin su Abba ɗin. So sai ya zama cewa mun shiga falon su Umma. Ko da muka shiga shi ma falon su Umma ɗin akwai ƙofan da za mu iya fita tsakar gida, sai ya zama ƙofa ɗin babu key ɗin shi. Su Abba suka shiga ɗakin Umma, suka je toilet suka yi alwala. So da muka ga masu Abba sun je sun yi alwala, ni da Sajida da har mun je za mu yi alwala mu ma, sai muka ga alamun sojoji ne lalle a bayan window ɗin. Kawai sai muka duƙa muka abun nan. So shi ma dai wannan wani ikon Allah ne ya sa ba su iya shigowa cikin ɗakin ba, saboda duk akwai hanyoyin duk direct da za su iya shigowa ɗakin su Abba su zo su cin musu, amma Allah bai nuna musu wannan ba. Sai kawai mu muka dawo muka ɗauki key ɗin ƙofar muka dawo. Sai akwai wani ƙofa shi ma duk a cikin wurin ne wanda ya zama za mu iya fita. So shi wannan ƙofa ɗin sun yi ƙoƙarin su buɗe shi. Gashi nan har ta sama sun buga shi ya ɗan ɓallo ta sama, amma kawai Allah kaɗai ya san me yasa ƙofan ya riƙe bai buɗe musu ba. Shi ko wannan ƙofan da muka so mu fita na tsakar gida ɗin, shi direct ma gashi nan kana shigowa shi zaka gani. Duk wannan ƙofa ɗin sai ya zama cewa ba su iya ganin, Allah dai kawai da gani ya rufe musu idon su. So su Abba su suna zaune suna sallah a nan falo ɗin. To muna zaune wuta bai zo wurin ba har ya zo wannan inda muke ɗin. Sai muka buɗe ƙofa muka fita. So ko da muka fita muka buɗe ƙofa ɗin sai muka ga ga wasu brazu a nan wurin, aƙalla za su iya kaiwa biyar haka ko ma ƙila su fi. Zan iya tuna akwai Mustapha Auwal da su wani Shahid Hussein Wuciciri da dai wasu brazu ɗin. So duk dai muna tare. Sai muka fita muka je za mu fita tsakar gida. So akwai ƙofan tsakar ko da muka fita ma ga akwai shuhada guda biyu a nan tsakar gida ɗin. Akwai Auwal Darazo da kuma ɗaya daga cikin yaran Malam Abdullahi Abbas. Ban iya tuna wane ne ba. So mun zo za mu fita can waje, sai ya zama ƙofan da ke tsakar gidan kawai hannu mutum zai iya sa ma ya buɗe shi, amma ƙofan ya riƙe gaba ɗaya. Wanda kawai muna tunanin wannan ma shi ma dai kawai wani ikon Allah ne, kuma Allah bai yi a ranar za su cimma su Abba ba, su Sayyid ba. Shikenan mun yi mun yi buɗe ƙofar nan, ƙofar nan ya ƙi ya buɗu, sai muka koma ɗakin mama muka zauna, da yake ɗakin ta yana kusa da nan tsakar ƙofar tsakar gida ɗin. So muna zaune a cikin ɗakin suna ta sako ma gidan wuta. Sai Muna jin mutane hayaniyan daga ji 'yan anguwa ne, irin 'yan gari ɗin nan, suna ta ihu, suna murna, suna cewa a zuba wutan a ƙona su duk su mutu, duk su ƙone. Suna ta izgilanci, suna kiran suna a'imma, suna ta izgilanci. So sai ya zama cewa wutan tun yana ci yana ci har sai ya fara kaman ya mutu. Sai muna jin muryar 'yan unguwan suna cewa wutan ya mutu, a ƙara, a ƙara. Sai kawai suna ta antayo wutan, suna ta antayo wuta ɗin. Ba abin da kake ji har za ka riƙa jin gashi cikin mutane na fashewa, irin wa'innan abubuwa ɗin. Abin gaskiya dai ba daɗi suna ta. To tun muna zaune shi ma a ɗakin mama har wuta ya zo ya kama cikin ɗaki ɗin. Sai muka tashi muka fito tsakar gida ɗin, duk aka irin an kwakwanta a tsakar gida haka. Saboda hayaƙi ya turnuƙe baƙi ƙirin, ba ma ka iya ganin komai. To da hayaƙin yayi yawa, su ga kuma Hammad yana suna da irin alamun asma ɗin na asman za su iya sa shi, aka ce to bari dai mu ƙara trying ƙofar nan mu ga ko za mu iya fita. Muna taɓa ƙofan kawai sai ya buɗe. Da ya buɗe sai suka ɗan leƙa suka ga alamun ba sojoji a wurin, kawai sai muka fita. So ko da muka fito wannan tsakar gida ɗin, akwai wani ɗaki ɗan ƙarami haka wanda shi ɗakin bai mutum biyu ma a takure za su zauna, amma haka muka shiga ciki mu wajen 10 haka muka shiga cikin ɗakin muka zauna. So ko da muka fita kawai ga gawawwaki nan a shi tsakar gidan na biyu kenan wanda su basu, amma su basu ƙone ba, su gawan su Shahid Ruhullah da su waye duk suna wurin. Sai kuma daga ɗaya tsakar gidan inda su Abba suke zama tare da Brazu, su kam wa'annan su sun ma shuhada ɗin sun ma zama gawayi, ƙashin su ma wasu har ya fara zama gari sun abun nan. Sai kuma section ɗin yara gaba ɗaya ya ƙone, har daga cikin section ɗin yaran zaka iya ka hango wannan, zaka iya ka hango cikin gidan Harisawa, shi ma gayi can yana ci da wuta. Kuma a cikin gidan Harisawa ɗin akwai wa'inda su already an harbe su ne but ba su riga sun cika ba. So haka nan duk suka gama ƙoƙƙonewa da ransu. So muna zaune a cikin ɗaki ɗin ranar Sunday haka, duk komai yana ta fashewa, su gas da komai abun nan. Gidan ya gama ci da wuta. So inda nan ɗakin da muke shi bai kama ba, nan ɗakin wanki ɗin. So a nan haka nan muka aka yi sallar azahar, su Abba dai su sun iya yin sallah, wasu mu daga ciki, wasu mu kuma dai da yake wurin a takure. Saboda mu kanmu 'yan cikin gidan mun kai mu takwas. So ga kuma su brother ɗin aƙalla su ma sun kai biyar, ina ga sun mafi. So a haka muna zaune har dare. Tun muna jin muryan su sojojin ma, to mun daina jin hayaniyarsu da komai, sai ka ji kamar abu ya lafa. Kamar irin ba kowan nan can, sai ka ƙara ji kuma sun fara harbe-harbe. So zai iya zama zai zama wataƙila wasu 'yan uwa suke ganowa sai su yi ta harbin su haka nan dai. So sai muna zaune cikin dare haka nan zaka ji sun zo su zo su wuce ta gaban ƙofa ɗin. Allah dai duk a ranar bai ba su ikon su iya cimma su Abba su Sayyid a ranan ba. Zaka ga sun zo sun wuce, su je su kawo, su je su kawo, muna jin su. Muna zaune dai a cikin nan ɗaki ɗin so har zuwa dai asuba. So bayan gari kamar ya ɗan fara haske haka, sai mun dai ɗan ji shiru kamar ba kowa, maybe muna tunanin ko sun tafi ne ko menene. Sai aka ce to ko za a shiga cikin gida ɗin ne a je a ga abun nan ko akwai wani maybe abin da bai ƙone ko abu. Sai ya zama cewa da Abba da su Hammad su sun shiga har ciki. So mu da mun shiga tsakar gida ɗin kawai sai muka ga kai, ai komai hatta tiles na ƙasa duk sun ɓamɓaro saboda zafin wuta. Sai ya zama cewa ga ƙishi, ga yunwa, ba bacci duka a haka tun ranar Saturday rabo da cin abinci da tun ma in ma ce ranar Friday, saboda da safe ko da aka tashi dama ba wanda ma ya ci komai, da yake ba ana cin abincin safe da wuri ba ne. So ranar Saturday ɗin ba wanda ya iya cin komai, ba sha ba abun nan. Ran Sunday ɗin shi ma haka. So sai ya zama cewa ranar Sunday ɗin ƙishi irin kowa yana jin ƙishi sosai. So akwai ɗan bishiyan inabi haka ya ɗan fara yin 'ya'ya. Sai Haidar ya tafi ya je tsinko. Kowa ya ɗan sassa a baki haka sai ya ɗan kore ƙishi ɗin. So akwai wani shi kuma wanda shi ma da mun ɗauka ya shahada ne, yana kwance a nan, sai aka gan shi a bakin famfo ya taso, ya tashi kamar yana ƙoƙarin yana so ya sha ruwa, amma da yake duk komai ya ƙone a gidan, to ruwan gidan ma gaba ɗaya duk sun yanke.
Sai zama cewa Haidar ɗin shi ma ya je ya kai mishi inabin, shi ma ya sha, but amma saboda akwai an harbe shi kuma ba space ɗin da za mu ajiye shi, ba za mu iya shigo da shi inda muke ba. Su Abba sun shigo cikin nan, sun dawo sun shigo, muna zazzaune a ciki. Ba a daɗe ba sai abun nan maka aka bugo waya ana tambayan ko aka buga Suhaila, sai ta ɗauki waya ta ce, aka ce mata wai tana ina ne? Sai ta ce muna maƙwabta tare da, ta ce tare da 'yan uwanta, sisters ɗinta. Sai aka ce su malam fa? Sai ta ce ita ma bata sani ba, an cinna ma gidan wuta, bata san zai zama ba su dai. Shikenan kawai sai muka ji sai aka kashe wayan, sai muka ji an shiga cikin maƙwabta ana fito da mutane.